A yau a cikin wannan bidiyo za ku ji wasu manyan kurakurai guda 5 da maza ke yi ko kuma in ce samari ke yi a yayin da suke fara neman aure. Manyan kurakurai guda 5 da samari ke yi a yayin neman aure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu, kuma da fatan za ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muke ɗaurawa a koda yaushe. A yau a cikin wannan bidiyo za ku ji wasu manyan kurakurai guda 5 da maza ke yi ko kuma in ce samari ke yi a yayin da suke fara neman aure. Aure dai wani ginshiƙi ne na jin daɗin duniya, sannan kuma abu ne da kowa ke burin yi a rayuwa. Bugu da ƙari, aure kan ƙara wa masu yin sa ƙima da daraja a idanun duniya. Sai dai yin auren ba shi ne ba, abu mafi mahimmanci shi ne mallakar abokin zama na gari. Kuma akan samu zaman lafiya ne a gidan aure idan har aka shimfiɗa soyayya kan tubalin gaskiya, yarda da kuma amana. Samari da dama sukan yi kuskure wajen neman matan aure. Don haka muka yi amfani da wannan dama wajen zayyano wasu manyan kurakurai guda 5 da samari kan aikatawa yayin da suke neman aurensu. Ga dalilan kamar haka. Na farko, rashin neman mai kyawun ɗabi'a. Babban abin da ya kamata ka fi mayar da hankali a kai shi ne neman mace mai kyawawan ɗabi'u, wacce za ka iya zama da ita don Allah da kuma riƙon amana, wacce za ta kai ka tudun mun tsira, ba wacce za ta kama hannunka ku tsunduma cikin wuta ba. Kuskure na biyu shi ne ƙarancin wayewa. Sau tari wasu mazan sukan tunkari mace su rinƙa nuna tsananin wayewarsu ta zamani. A ganinsu wannan ne dalilin da zai sa su karɓu a wajen mace. Sannan a hakan kuma saboda rashin wayewar tasu, babu abin da za su fi mayar da hankali a kai illa neman wacce wai take da wayewar zamani. Kuskure na uku shi ne ƙarya. Ƙarya tana daga cikin abubuwan da ke zubar da mutuncin mutum a wajen wacce zai aura. Sai ka ga matashi yana yi wa yarinya ƙarya, ai shi mai arziki ne, idan ta aure shi ta huta, ya rinƙa karɓar aron abubuwan duniya don ya ruɗe ta da su. Wannan shi ne mataki na ƙarshe a rashin wayewa. Da fatar masu irin wannan halin za su faɗaka su daina. Kuskure na uku shi ne ƙazanta. Tana daga cikin abubuwan da ke sa ka rasa ƙima a wajen mace, saboda gaskiya mata na da tsafta yadda ya kamata, kuma suna son namiji mai tsafta ɗan gayu. Saboda haka ba sa son namiji ƙazami. Abin alfaharin mace ne ta nuna ka a gaban ƙawayenta ka yi wanka mai kyau ka haɗu. Kuskure na huɗu kuma shi ne rowa. Dukkan mace tana son kyauta, ya zamana hannun saurayi a buɗe yake, duk da ba a ɗora sharaɗin aure kan yin kyautar kuɗi ba. Amma shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa zuciya tana jawuwa ne bisa son wanda yake kyautata mata, sannan tana ƙin wanda ya munana mata. Kenan ashe kyauta za ta iya taka muhimmiyar rawa a wajen neman aure. Wannan su ne kaɗan daga cikin wasu kurakurai da maza suke yi ko kuma in ce samari ke yi a yayin neman aurensu. Da fatan za a kiyaye da waɗannan abubuwa kuma da fatan za a gyara. Allah ya sa mu dace, amin.